Bayan wucewan da jiragen ƙasar China suka yi a gaban sojojin ƙasar American, to fa Jamhuriyar Musulunci ita ma ta loda jiragenta na mai, ta wuce da su a gaban sojojin ƙasar American, da yunkurin ko sojojin American za su hana ta wucewa ko kuma su taɓa ta, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Ƙasar American ta kasa yi wa jiragen ƙasar Iran na mai, ta kasa taɓa su, kuma ta kasa hana su su zo su wuce ta wannan gabar. Duk da dai ba a bakin ruwan Hormuz suke ba, a can suke a bakin ruwan Indian Ocean, amma kuma ba mallakin Iran bane. Amma kuma Iran ta cika jiragenta na mai, ta cika jiragenta na mai, ta kai su ƙasashen da suka siya ko kuma suka yi hudda da su, kuma suka ci gaba da suka yi hudda da su, ta wuce ta kai musu tare da rakiyan jirage, kuma da sa ido da jiragen ƙasar American, da kuma gargaɗin cewa idan kun isa ku taɓa wa'annan jiragen. Wallahi ƙasar American bata yi ba. Kawai tana kallo ta suka zo suka wuce. Sai dai kawai ƙananan ƙasashe irin ƙasashen Larabawa da kuma yankin Europe su ne ake ta yi musu gargaɗin cewa su juya su koma je su man America. Amma a yanzu haka ƙasar China da ƙasar Iran suna nan suna ci gaba da gudanar ayyukansu. Kai, Iran bata tsaya a iya manta kaɗai da ta fitar da shi ba, kuma ta buƙaci da cewa duk ƙasar da take tsoron zuwa ta wuce ko kuma ta sayi manta, ita ta siya a hannun Iran ɗin, ita za ta sa a cikin jirginta, kuma za ta kai mata har ƙasarta idan ƙasar American ta isa ta taɓa mata jirgin. Duk ƙasar da kake tunanin cewa tana tsoron ƙasar American, ko kuma ba za ta iya wucewa a bakin ruwan Hormuz ba, ko kuma ba za ta iya zuwa ta sayi mai ba, to ita ta yi magana da ita, ita za ta sayi mai da jirgi, za ta sayi mai, za ta sa a cikin jirginta, kuma za ta wuce, za ta kai mata ƙasar. Illa iyaka ta biya mata kuɗin safarar jiragenta da komai da komai, za ta kai mata har ƙasarta ba tare ma da ta turo jirginta ba. An zo an sayi man na Iran, sannan kuma jirgin ya zo ya koma, ta koma su mai da jiragen. Ita Iran ta ɗau alƙawarin cewa duk ƙasar take buƙata kawai ta yi magana, za ta siyar mata, kuma sannan za ta sa a jirgin Iran, kuma sannan za ta kai mata har ƙasarta. Kun ga wani sabon kasuwanci. Da su suke zuwa su saya, haraji kawai za su biya. Yanzu kawai turowa za a yi a gama, ku turo kuɗinku, mu za mu sa a jiragen mu, kuma sannan za ku biya mana haraji, sannan kuma za ku biya mana kuɗin jirgi, sannan kuma za mu kai muku har ƙasar ku mu juye muku idan ƙasar America ta isa ta taɓa jirgin. Wallahi al'azim, da America tana da niyyar faɗan nan a yau ɗin nan sai ta taɓa, sai an ƙara dawowa faɗan. Da tana da niyya, illar abin da aka yi mata a yau ɗin nan sai ta taɓa ƙasar China ko kuma ƙasar Iran ɗin. Ga China ta wuce, ga Iran ɗin ta wuce, kuma ta wuce da rakiyan jirage, kuma sannan ba abin da suka yi, sai dai kawai abin da America ta ce, duk ƙasar da ta sayi man Iran za ta ɗaura mata takunkumi, amma fa ba wai ta ƙwace man Iran ɗin ba ko kuma ta notar da jirgin. Bayan duk ƙasar ruwan nan da kuke gani bama bamai ne da barak ɗin da toshe-toshe ana taɓawa, za ku ga yadda za a dinga barar da jirage. Ai jiragen da suka kawo a baya ya fi ƙarfin wanda suka ajiye a yanzu. To wannan kaɗai nasara ce. American, ya kamata ki koma, lokacin kin riga kin faɗi, kin riga kin faɗi. Ki koma ki je ki zauna, ki je ki reni ƙasar ki, ki kula da ƙasar ki. Magana wannan world power da America da kuke gadara da shi, da kuna tunanin za ku juya duniya, za ku juya wata ƙasashen, ƙasar Iran ta riga ta ɗaga ku sama, ta jefar da ku, ku ba komai bane yanzu. Kawai shure shure ne baya hana mutuwa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.